Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Wanda ya fama da jinya tsawon wata 4 sakamakon wani ciwo ana kiransa ciwon kansa.
Ba abin da zan cewa wannan bawan Allah, duk a faɗin duniyan nan ya taimake ni iya matuƙar taimako. Ina cikin ƙunci ya taimake ni, kuma ina roƙon Ubangiji yanda ya shiga wannan kabarin, ya Allah albarkacin manzon Allah Allah ka masa afuwa.
sallallahu alaihi wasallam,
Masana'antar Kannywood ta yi babban rashi. An shiga jimami a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood bayan sanar da rasuwar fitaccen ɗan wasan wanda ya bada gudunmuwa. Jarumin Kannywood ɗin Matu Yakubu da aka fi sani da Malam na Ta'ala ya rasu ne bayan ya yi fama da ciwon daji. Ya rasu ne tun a ranar Lahadi 2 ga watan Nuwamba shekarar 2025. Marigayin ya daɗe yana neman taimako kan rashin lafiya, inda gwamnatin Yobe da shugaban ƙasar Nijar suka taimaka masa da kuɗi. Rahotannin da muka samu tun a ranar Lahadin, mun samu labarin rasuwar shahararren jarumin na Kannywood Matu Yakubu, wanda mutane suka fi sani da Malam na Ta'ala a cikin shirin Daɗin Kowa. Wasu daga cikin makusantan Malam na Ta'ala sun yi ƙarin haske game da abin da ya faru kafin rasuwarsa. Ga dai hirar tasu.
Wanda ya fama da jinya tsawon wata 4 sakamakon wani ciwo ana kiransa ciwon kansa. To Allah ya jarabe shi da wannan ciwo a cikin cikinsa ne. Mun yi fama da magani, muna kan zuwa karɓan magani yanzu, to sai aka ce ciwon nan ya isa a gin za a ƙara cire shi. To da taimakon iznillahi Allah an yi aikin.
Daga bisani Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a wannan rana. Su ma wasu daga cikin 'yan uwa da aminai da abokan arzika da suka halarci jana'izar sun jajanta bisa rasuwar Malam na Ta'ala, sun yi fatan Allah ta'ala ya kai haske kabarinsa ya masa rahama.
Kamar yadda Ubangiji Allah ya sa lokaci ya yi na ɗaya daga cikin ɗan uwana kuma ko in ce abokina ko masoyina kuma aminina, wato Mato na Mato, a wato mahaluki Malam na Ta'ala. Ina mai addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah Ubangiji ya gafarta masa ya sa ya huta. Wannan mutum gaskiya mutum ne mutumin kirki tun tasowarsa, saboda mutum ne mai son mu'amala da mutane, mai son mu'amala da mutane. Ni a shakuwa ta da shi saboda tsaban jinin ya haɗu. Wallahi sai da ya bar gidansa ya dawo gidanmu, a ɗakina a nan yake kwana.
Dai Malam na Ta'ala amini ne kuma ɗan uwa ko mai gida ne. To Allah ya karɓi rayuwarsa, muna fata Allah ya ji kansa da rahama. Wannan jinya da yayi Allah sa ya zama masa kafara. Allah ya yafe masa, Allah ya ba ƴan uwansa haƙuri.
Allahumma ghafirhu warhamna warhamna ba'dahu, Allahumma ghafirna jami'il maut wa rahma. Ba abin da zan cewa wannan bawan Allah, duk a faɗin duniyan nan ya taimake ni iya matuƙar taimako. Ina cikin ƙunci ya taimake ni, kuma ina roƙon Ubangiji yanda ya shiga wannan kabarin, ya Allah albarkacin manzon Allah Allah ka masa afuwa, Allah ka masa afuwa, Allah ka masa afuwa, Allah ka yafe masa, Allah ka sa shi aljanna, Allah ka sa shi aljanna.
sallallahu alaihi wasallam,
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka gani, mun zo makabarta domin binne babanmu, Baba Mahaluki Malam na Ta'ala. Ina roƙon yan uwa da abokan arziki a sashi a cikin addu'a, wanda bai samu damar zuwa ba da Allah a sashi a addu'a. Dan ba abin da yake buƙata a yanzu sai addu'a. Allah ya Ubangiji ya kyautata bayan shi.
Rasuwar dai ta samu halartar jama'a da dama ciki da wajen jihar Yobe. Ado Gashiwa, Hausa Bakwai TV, daga Damaturu, jihar Yobe.
Abin da aka mun fani ina gaya ma ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya iri na ba, wallahi ba ai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na shiga ibtila'i na jinyar kansa ta dubura wanda take da wahalar sha'anin jinya, magungunanta suna da tsada. To har sai na kira mutane a kafafen sada zumunta na ce a nema mun taimako da lambar wayata da akawun, an kuma taimaka mun. To Allah cikin ikonsa yanzu kuma kwaɗam sai na samu taimako mai ƙarfi daga jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja General Abdulrahman Tchiani ya bani. Shi ya sa ma na ce to ya kamata a hira da ni duniya ta sani ba wai wai bane. Ya bani taimako mai ƙarfi wanda duk inda nake buƙata yanzu zan tafi na sayi magani, ina da abubuwan da zan sayi magani, komai duk taimakon da ake wa ɗan adam Allah ya mun, shugaban ƙasar Nijar ya tallafa mun. Sannan yanzu hira da kake da ni kaga dai a cikin asibitin Maiduguri nake, a nan nake karɓan allurai.
Kuma likitocin na Maiduguri da jama'ar Borno sun tsaya tsayin daka a kaina. Don billahi lazi daga lungu-lungu ake shigowa daga Maiduguri cikin asibiti, ake tausaya mun, ake kawo mun abinci, ake zuwa da addu'a, wasu ke kawo mun kuɗi. To sai ga shugaban ƙasa ya ce to gaba ɗaya ma ya ɗauki nauyin jinyar tawa. To daɗi ne ma ya sa wasu ma suna cewa don me nake faɗan yawan kuɗin. Na ce ai daɗi, manzon Allah ma in yi aike in ba a ba da tukuici ba baya jin daɗi. Saboda haka ni kuma na ji daɗi abin da ya mun na fito duniya na faɗa. Saboda haka jama'a sai su yi haƙuri, daɗi ne da murna, ina cikin farin ciki, gashi ina jinya amma ina cikin farin ciki saboda abin da aka mun. Kano ne ban rubuta musu bani da lafiya ba, a midiya suka gani. Kano bangar sun kira taimako kuma sun turo min kuɗi. Allah saka musu da alkhairi. Malaman addini sun taimake ni a masallatai, duka malaman ɓangarorin nan wallahi ba wanda ba su min addu'a ba. 'Yan kasuwa, har jami'an tsaro, har ƙungiya ta leburori. Abin da aka mun fani ina gaya ma an ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya irina ba, wallahi ba ai ba. Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda suka taimake ni Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu na alkhairi. A ai jiki da sauƙi sosai, saboda ita allurar duk sati 3 ake yin ta. To idan aka maka za ta kashe maka jiki, kuma za ka yi ta gudawa kusan na kwana 4 gudawa ba tsayawa. Yanzu ka ga duk salloli 5 ne a cikin kashi nake yin su, ai nan ta nan nake kashi, ba na yi ta nan. Matata ne take ɗauka ta wanke sai ta zo ta canja abin. To abin ma da ake sawa ake tara kashin guda 20 ne, naira 50,000 haka muke sayan su, babu sai a Maiduguri ko ka aika Kano. To wata ran zan ɓata 4, wata ran 5. To har nas ɗin ma wallahi wani lokaci ina tausaya musu saboda yadda suke wanke kashin. To suka kira matata ta koya. To yanzu dai gaskiyar magana jiki ana samun sauƙi. Yanzu allurar kaga wata 6 za a yi ana yi. To yanzu mun yi zuwa na 1, yanzu gashi mun zo na 2. To yanzu zan koma gari na Potiskum, yanzu hakan kuka ga hirar nan Potiskum zan tafi. Sai bayan sati 3 za mu zo kuma mu yi allura ta 3. To yanzu yau ma a cikin garin Maiduguri yau ma akwai wanda ya zo ya biya min allura, yau ma ya ƙi ma ya faɗi sunansa. To kaga me za ka ce, sai dai ka yi wa Allah godiya.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.